Za mu kai waɗannan young men ɗin miliyan 10? Ina za mu sa su? Saboda me? Saboda kai ya kamata ka tsare waɗannan mutanen, kuma ka tsare waɗannan da suke neman abincinsu, ba ka hana wani abinci ba domin kai don magana tsaro. Yanzu ka ɗauka Kano commercial center ce ta Afirka. An zo an ce 'yan Vespa kar ta yawo daga ƙarfe 10. Wanda ya sauka daga ya taho tahiya ya sauka a tasha ko a filin jirgin sama, ta ina zai biya je gidansa? Ga 'yan sara suka. Idan aka sauke ka a mota ka sauka nan, yara za su taso maka da makami. Ko jiya, kwana 2 kenan, na ga an taushe wani da wuƙa, wasu sun bi sun kwato mai wayar shi. An taushe shi yana ihu duka ƙarfe 9 na dare. To ya kake tunani? An zo an ce yara su daina, amma menene ka sani da mutanen nan na daji? Ba ka da numerical strength, ba ka da how prepared they are in terms of arms, armament da suke da shi. Kuma kai naka jami'an tsaron me suke ciki? Kuma waɗannan bandits ɗin ai suna da characters. Don me za ka kashe ma yara aiki? Suna da characters da kaga bandit yanzu nan, idan wanda ɗan jami'in tsaro ya shigo nan, idan akwai wani wanda ke wani laifi na daban, ya san shi, da zuwa zai gane shi. Duk bandit ɗin da ya shigo kasuwa an san shi, duk wanda ya shigo tasha an san shi. Their characters, their mode of dressing, duk abubuwan da suke yi ya sha bamban da mutanenmu. Da baburan da suke hawa ma ba irin na talaka ba ne wanda yake yawo. Ka ce za ka hana hawan babura kaf, sun fi ƙarfin ka, bari ka hana hawan babura. To in ka hana hawan babura, ba ka iya hana su su hawa, me kake nihi? Ba an yi ba a nan jihar? Gwamnan bai hana hawan babura ba a local government ɗin? To an hana 'yan ta'addan hawa su? Ba a iya hana su hawa ba. Ka hana talaka hawa. Idan ka diba an yi zaɓe, maganar ba sayan ƙuri'a ya fito fili. Duk maganar da kuka ga na yi, na yi maka abin da Turawa ke cewa reference. Na yi maka me reference da Hausa?
Ba da misali.
Na yi maka misali. Ka je ka shiga wurin ka buɗa, za ka gani ba magana ta ba ce. Magana ce wanda suka shiga suka ce sun anshi kuɗi, an sai ƙuri'a, an sai ƙuri'arsu ta kai kaza. Saboda haka ba mu yi da ka ba. Don haka shugaban ƙasar da aka zaɓa bisa ga bai da ko kwabo, kuma yana kallo a zo a sai ƙuri'a haka, kuma jami'an tsaron shi suna kallo a sai ƙuri'u, a zo a ce waɗannan mutane da suka sai ƙuri'a. Conservative estimate da aka yi shine ya yi running into hundreds of billions, wato wajen biliyan dubu sau dawa aka kashe a kan sayan ƙuri'a domin su shugabanci ƙasar nan. To shine muke ganin cewa yin wannan ba daidai ba ne ba, a bar su su ci gaba da su samu mulki. Domin in sun samu mulki, kowa ya san za su mai da kuɗinsu. Kuma kowa ya san cewa wannan ƙasar za su ɗauke ta su kai ta wata turba wadda ta wuce ma wannan da muke ciki. To don haka muke kira a soke wannan zaɓen in za a bi doka, in za a bi ƙa'ida. Dokar ƙasa ta hana wannan. To gashi ƙuru-ƙuru ya fito an yi. PDP ta yi mun gani, APC ta yi mun gani. Waɗanda kake magana ko sun yi sauran da ban magana da su ba, ba ni da hujja. Waɗannan ko ina da hujja da abin da na dogara gare shi, shi yasa na faɗa. Don haka kuma na ba ku hujjar nan a takarda. Idan kuka buɗe za ku gani. Za ku ga me yasa na faɗa. To don haka ka ga wannan amsa na baka ita, akwai ta. Su kuma waɗannan da kake cewa mun ce muka su jihohi da na magana su. Ko ai nan jihar Katsina kake, jiya an kashe, shekaran jiya an kashe. Kullum kashe mutane ake da ɗaukar su a jihar Katsina. Haka a jihar Zamfara, haka a Kaduna ba zaman lahiya. Duk jihohin nan da na gaya maka babu inda ba a ɗauka, ba a kashewa, ba a gurgunta mutane tattalin arzikinsu. An kama ka sai ka kai fansa, ka sai da gonarka, ka sai da gidanka, ka kai fansa, ba ka da wurin zama, ba ka da wurin noma, ba ka da sana'a yi, ba ka san inda za ka ba. To a nan menene jihohin nan suna kallo? To menene ya kamata a yi? Sai mu zauna mu zura ido? To idan su ba sa iyawa, to ita gwamnati ta turo ta sa doka ta ɓaci. Shi ya sa doka ita daɗi gare ta. Don me aka yi dokar ta ɓacin? Ai dan irin wannan, su wanda suka yi dokar sun san irin wannan yanayi na zuwa. To idan ya zo, abin da ake so a kafa dokar ta ɓaci, a ba ƙwararru su riƙe jiha na wani lokaci. Idan sun daidaita al'amari sai su dawo da Masu hukuncin, kamar yadda an taɓa yi a lokacin Obasanjo, ba sabon abu ba ne. Don me shi wannan ba zai mana ba? Don me zai sa ido ana kashe mana mutane? Wannan ba za ta yiwu ba. Wannan mun faɗi da babban murya, su yi wannan ya zama wajibi gare su, ko kuma ta kai mu inda ba za mu iya fitowa ba. Ai gaskiya ne. Ko kuma wanda ya halicce mu sai ya shigo.
A mai girma cewa kana ga wannan kira da kuka na cewa
Bai gama ba.
Bai gama ba, bai gama ba. Kan cikon da wanda ake magana Buhari ya yi resign.
Eh, kuma akwai.
Dele ba. Ba dele ba ne. Ai ba kai kai ba.
A tambayar da ne ta cikon ta Hausa da kai magana cewa Buhari ya yi resign.
Eh, idan mutum ya gaza abu bisa ga doka, ai wannan dai kundin tsarin mulki ya nuna in baka iyawa ko ka gaza, to ka sauka ka ba da wuri, ko kuma majalisar tarayya an ba a nan. Wannan dai kundin tsarin mulki wanda ya bashi dama ya zama shugaban kasa, shi ya bashi dama ajewa, shi kuma ya ba da daman majalisa ta tarayya idan bai aje ba ta ɗauka duba tsarin mulkin me ce ta yi, ta yi a kan shi.